Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar da kuke iya gani, wannan wani lalura ne da Allah ya jarabci wani bawan Allah mai suna Salis da ainihin lalura na ainihin ciwo a ainihin kafarsa. To ana ta magani ƙwarai da gaske, kuma an riga an san halin yau yanda yake. Mai lafiya ma ya yayi ƙare, balantana kuma a ce mara lafiya, ga yara ga sunan dai ba a ƙirgawa. To ganin haka ne ya nemi Salinga TV domin mu ainihin duba kuma mu sanar da al'umma ko ina suke a cikin faɗin duniya nan, duk wanda zai ga ainihin wani lalura na wannan bawan Allah, to gaskiya ana buƙata ainihin a taimaka. Yanzu haka dai an sami wani bawan Allah da yakan zo gida ya duba shi, sai dai za a yi haƙuri da ainihin yanayin hoton, akwai ɗan muni kaɗan. Kamar yadda na ce, wani bawan Allah yakan zo gida ya duba shi kuma yana bin shi ainihin magani, domin ba iya zuwa asibiti balantana a ce an kai shi an kwantar da shi. To wani likita yakan zo gida ya dressing ya kuma ainihin duba, kuma a cewarsa kamar yadda mun bayani ya fara samun sauƙi. To amma dole ne a nemi taimako ga al'umma. To ganin haka ne muka ce bari mu zanta da shi ya gaya mana ainihin irin taimakon da yake nema ga al'umma da kuma ainihin lambar wayarsa ga wanda Allah ya gani kuma zai iya taimakawa, zai iya kiran shi kai tsaye domin ya taimaka mishi. A malam, ya jiki?
Jiki alhamdulillah.
To Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin da albarka annabi.
To wani irin taimako kake nema ga al'umma?
Ina neman taimako ga al'umma annabi, abin da zan samu dan gyara ma iyali na cin su da shan su. Yanzu sauƙi kam ina samu, amma abin da zan dan yi responsibility din gida shine matsala a tare da ni. Nake neman taimako gurin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a taimake ni.
To da kuma maganan kafan naka.
Eh, kafa kuma yanzu ina samun sauƙi. Ina samun sauƙi gwargwadon hali, alhamdulillahi.
To wani zai ce, to baka neman taimako domin ci gaba da ba da ainihin magani a kafan?
Eh, ina neman taimako saboda waɗanda suke yi su masu duk wanda suka ga cewa duk mutumin da yake neman taimako ya ga wani ya taimaka mishi, kaga shi ma zai ƙara hoɓɓasa akan al'amarin. Saboda haka ina neman taimako ga al'umma annabi, duk abin da aka yi min mai kyau, alhamdulillah, Allah ya sa hanya aljanna kenan.
To in za a ganka, musamman da suke nan garin Kaduna, a ina kake?
Eh, ina nan hayin taro-taro. Idan aka shigo hayin taro-taro ɓangaren Abuja Road, ɓangaren arewa, in aka zo ofishin dillalai, duk wanda aka tambaya gidanmu za a kawo shi cikin yardar Allah.
Gidan wa?
Ina?
A ce gidan wa in aka zo wurin
Kusa da gidan Ladi Mai Waina. Nan ne inkiyar tamu.
Na'am.
Insha Allah daga ofishin dillalai aka zo sai a tambaya ina ne gidan Ladi Mai Waina. Ko daga Askulai mutum ya sauka ya ce mu dan mashin ofishin gidan Ladi Mai Waina, duka wayannan masu fakin din mashin ɗin nan sun sani. Da an zo kuma aka yi tambaya za a shigo da mutum inda nake insha Allah.
To number wayar ka fa?
081 81 081 6958 1981.
Za ka ƙara maimaitawa?
Insha Allah, 081 6958 1981.
Na'am.
Insha Allah.
To muna fata masu kallo kun ji, kuma za a iya ainihin taimakawa. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Da fata Allah ya mana jagora, amin thumma amin.